Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari jikin Igira mai zafi, numfarfashi kawai take yi. Amina ta rasa yadda za ta yi don ko sisi ba ta da shi wanda za ta iya kai ta asibiti. Hakan ya sa ta zuba mata idanu tana kuka, zuciyarta na yi mata ƙunar halin da ta samu kanta a ciki. Tana rungume da ita take faman kukan kamar za ta shiɗe. Kamar daga sama ta jiyo muryar Anti Saudat tana sallama a tsakar gida. Shashshekar kukan Amina ta ji, ta shigo ɗakin da sauri, ta ganta rungume da Ikram tana famar kuka. Da sauri ta karɓi yarinyar tana tambaye ta ko lafiya. Zafi sosai ta ji jikinta kamar wuta, da sauri ta ce wa Amina, "Mu je asibiti kin ji Amina? Bai kamata mu zauna haka ba." Cikin kuka Amina ta ce, "Anti Saudat, ba ni da ko sisi. Ta ya za mu kai ta asibiti? Idan muka kai ta suka buƙaci kuɗi, ya za mu yi kenan?" Hijabi Anti Saudat ta saka ta ce, "Mu je, Allah zai kyauta." Da sauri Amina ta sa ita ma nata hijabin, suka fice gidan da sauri suka nufi asibiti. Suna isa asibitin ba ɓata lokaci suka yi ɓangaren yara, nan da nan aka amshi Ikram aka fara ba ta taimakon gaggawa. Allurar zazzaɓi aka yi mata, sannan aka ba su gado saboda yanayin jikin yarinyar. Bacci ne mai nauyi ya tafi da Ikram. Tana kwance nurse ta shigo ta miƙa musu takardar kuɗin da za su biya tun da asibitin kuɗi suka ci. Turƙa shi. Yanzu ya za a yi da wannan kuɗin kenan? Anti Saudat ta ce wa Amina. 10,000 suka ce fa. Zabura Amina ta yi ta miƙe ta ce, "Wallahi anti, ko sisi ne ba ni da shi, yanzu ya za mu yi kenan mu biya kuɗin nan?" Tabɗija, Anti Saudat ta ce, sannan ta ce wa Amina, "Ki kira Sahura ki gaya mata a cikin kuɗinki ta ba da wani abu." Kuka Amina ta fashe da shi ta ce mata, "Wallahi na san ba za ta bayar ba. Me yasa kika ce ba za ta bayar ba?" Nan dai Amina ta kwashe duk yanda suka yi da Sahura ta faɗa mata. Ajiyar zuciya Saudat ta yi sannan ta ce, "Bari in je gidan su Ahmad in faɗa musu halin da ake ciki. Ai bai kamata mu yi shiru ba." Amina ta kalle ta tana hawaye ta ce, "Kada ki je anti, wallahi ba za su saurare ki ba saboda shi ma jiya na kira shi bai saurare ni ba." Ta yi maganar sannan ta rushe da kuka. Anti Saudat ta ce, "Ko da ba za su saurare ni ban zan ji. Ko ma menene sai dai su yi min Amina. Ni dai burina mu ceci rayuwar jaririyar nan da take kwance wadda bata san komai ba." Bata jira mai Amina za ta ce ba, ta buɗe ƙofar ta fice daga gidan. Gidan su Ahmad ta nufa kai tsaye cike da fargabar abin da za ta tarar. Inna ce zaune a falo da ita da Sumayya da Zara suna cin abinci. Zainab da Rabi'a ma sun zo wunin gida suna ta hira ana raha cikin fara'a da farin ciki. Sallama suka ji suka amsa dukkansu a tare suna jiran su ga waye zai shigo. Tana buɗe labulen zumbur Zainab ta miƙe tana nuna ta da ɗan yatsa. "Me ya kawo ki cikin gidan dangin matsiyata iye? Mu je zuwa. Ai dama wallahi jira nake yi, ko a lokacin dama na yi tsammanin cewa ba mutunci ne da ku ba, amma zuwanki ya ƙara tabbatar min da haka." Inna ta kalli Zainab ta ce, "Wace ce wannan ɗin kike ce mata dangin matsiyata ya Zainab?" Da sauri Zainab ta ce wa Inna, "Saudat ce fa da muka yi tsiya da ita ranar sunan Amina." Inna, ai kin santa ko? Saudat na nan tsaye tana kallon su duk jikinta a sanyaye. Inna ce ta kalle ta ta ce, "Shigo kin ji?" Zainab ta ce, "Inna, ta shigo fa kika ce, ina za ta shigo ɗin?" Inna ta ce, "Zainab, zan ɓata miki rai, shigo kin ji?" Ta faɗa cikin sanyin rai. Inna ta kalle ta ta ce, "Ki shigo mana na ce ko?" A sanyaye Anti Saudat ta shiga, duk suka bi ta da kallo ta zauna, sannan Inna ta ce, "Me ke tafi da ke ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Dama Ikiram ce ba ta da lafiya. Yanzu haka suna asibiti an ba ta gado. To Amina ta kira Ahmad ta faɗa mashi bai saurare ta ba. Shine na ce ni bari in zo in same shi a nan in sanar da shi halin da ake ciki." Inna ta ce, "Me ya sami ita Ikiram ɗin?" Saudat ta ce, "Zazzaɓi ne mai tsanani ya kama ta." Inna ta ce, "To shikenan, bari in kira Ahmad ɗin. Amma ko bai kyauta ba, ai ya kamata ya saurare ta tunda ‘yar shi ce, akwai haƙƙinta a kan shi." Rabi'a da ke gefe ta ce, "Gaskiya ne Inna." Inna ta kira wayar Ahmad, bugu ɗaya ya ɗauka ta ce, "Ahmadu, yanzu nan yayar Amina ta zo. Ikram ba ta da lafiya. An ce an kira ka wai baka saurare su ba." Ya ce, "Eh Inna, gaskiya ne, ban saurare ta ba." Inna ta ce, "Yarka ce fa Amadu, akwai haƙƙinta a kanka a matsayinka na uba. Duk inda kake, ka je asibitin ka same su, a yi abin da ya dace ka ji?" Ya ce, "To Inna, zan je da yamma, yanzu ina kasuwa." Ya ce, "Ka yi ƙoƙari dai ka je ka ji?" Ya ce, "Shi kenan." Sannan suka yi sallama ta kashe wayar, sannan ta kalli Saudat ta ce, Yanzu ki je asibitin, anjima zai zo ya duba ku, kin ji? Insha Allah duk abin da ake buƙata zai yi, tunda Allah ne ya ɗora masa nauyin a kansa. A sanyaye ta miƙe za ta tafi. Rabi'a ta ce, "Tsaya in baki sako ki bawa Amina." Jakarta ta buɗe ta ciro 1,000 ta ce, "Gashi ki bata a siyi famfas, Allah ya bata lafiya." Anti Saudat ta ce, "Amin." Sauri sauri Anti Saudat ke yi saboda kada Amina ta ji shiru. Tana isowa ta shiga da sallama. Gaban Amina sai da ya faɗi saboda a tunaninta ba za su saurare ta ba. Kallo ta ba Anti Saudat da shi tana jiran jin bayani. Murmushi mai ciwo Anti Saudat ta saki, sannan ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa mata. Hawaye ne na farin ciki ta fara yi na murnar za a biya kuɗin asibitin. Murya Anti Saudat ta ji tana cewa, "Ga wannan, Amina." Ta maza ta karɓi 1,000 da Anti Saudat ke miƙa mata. Tana kallonta da mamaki Anti Saudat ta ce mata, "Ƙanwar Ahmad ce Rabi'a, ta ce a siya wa Ikram famfas. Allah sarki ƙannen mijinta. Suna ƙaunarta, sannan dama babu wadda suka fi shiri kamar Rabi'a, saboda haƙurarriya ce sosai." Kuɗin ta amsa ta ce, "Anti, zauna ki huta, bari in fita in siyo famfas ɗin, sai in siyo mana abin da za mu ci ko?" Anti Saudat ta ce, "To, Amina." Amina ta miƙe ta fice. Ƙarfe 6 Ahmad ya fara harmar rufe shago, Aliyu ne ya shigo rumfar ya ce mashi, "Ya kamata mu je ka ga yarinyar nan fa, abokina." Ahmad ya juyo ya kalli Aliyu ya ce, "Ba yau ba, saboda yanzu asibiti zan je, saboda Ikiram ba ta da lafiya, an kwantar da su a asibiti." Aliyu ya ce, "Akan me zaka je? Ka manta wulakancin da mutanen nan suka yi maka ne, Ahmad?" Ahmad ya ce, "Eh, ban manta ba, amma zan je saboda akwai haƙƙin Ikram a kaina. Ya kamata a matsayina na uba in sauke saboda ‘'yata ce, zan ci." Ali ya ce, "To, Allah ya sauwaƙe." Ahmad ya ce, "Amin." Ya juya ya tafi, shi ma ya rufe nasa shagon. Ƙarfe 6:30 Ahmad ya shigo asibitin, bai san inda zai bi ba, dole ta sa ya kira Amina. Suna zaune ita da Anti Saudat waya ta shigo, da sauri ta ɗauka ganin mai kiran nata, ta danna ansa kuwa. Tambayar ta inda suke yi, ta ce ward ɗin yara, ya katse wayar. Ba fi minti 3 ba ya shigo ward ɗin ɗakin. Farko ya yi sallama sabida yana zaton a nan suke. Yana buɗewa suka haɗa ido da Amina. Gabanta ne ya faɗi ganin yadda Ahmad ya yi ‘'yar ƙiba ya canza, ta ƙura masa idanu. Ɗauke kansa ya yi ya ƙarasa gefen gadon, sannun ku kawai ya iya cewa. Ya duka yana kallon Ikram da ke bacci. Anti Saudat ta ce, "Ina wuni, Ahmad?" Ko kallon ta bai yi ba ya ɗaga kai ya ce wa Amina, "Ina takardar da aka rubuta muku?" Ta buɗe jaka ta ciro ta miƙa masa ya fice. Kallon juna suka yi da Anti Saudat saboda ba su yi tunanin Ahmad zai yi musu haka ba. Amina ta san kowaye aka yi wa abin da aka yi wa Ahmad dole ne ya yi fushi ya nuna ɓacin ransa. Sannan ta san hankalinsa kwance yake tunda ta ga har ƙiba ma shi ya yi. Murmushin takaici ta yi kawai don ta san ta yi wa kanta. Tuƙo ƙofar aka yi da sallama, dukkansu suka amsa. Anti Sahura ce da Hajiya suka shigo. Anti Sahura sai ya tsina baki take yi. "Ku haka ake yi, kun zo asibiti ko ku kira mutane ku ce ga halin da kuke ciki?" Dukansu ba wanda ya kalle ta, daga Amina har Saudat. Hajiya ce ta ce, "Ku kurame ne, ana magana kuna jin mutane?" Kafin wani ya ce wani abu an turo ƙofar da sallama. Ahmad ne ya shigo wannan karan da ledoji a hannunsa. Ya shigo bai kalli kowa ba ya dire ledojin, sannan ya miƙa wa Amina takardar biyan kuɗin. Da ƙyar ce, "Allah ya sawwaƙe," sannan ya juya ya fice bai ko sake kallon su ba. Hajiya ta ce, "Lallai Amina baki da zuciya. Yanzu Ahmad kika kira saboda ke kwaɗayayya ce ko me? Ba za ki daina bibiyarsa haka ba ke dai wallahi Amina albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi." Kafin Amina ta ce wani abu, Anti Saudat da ranta ya ɓaci ta kalli Hajiya ta ce, "To wai Hajiya, waye uban ‘yar ne da kike wannan maganar? Waye zai yi hidimar in ba shi ɗin ba? Dan ya yi wa ‘yarsa hidima sai ya zama laifi? To ya zama aiki kira hakan da suna kwaɗayi? Ni wallahi Hajiya wannan abun da kike yi wallahi bai kamata ba. Akwai haƙƙin Ikiram fa a kansa. Ai dole ne ya zo ya duba kuma ya abin da ya kamata ko?" Ta faɗa a fusace. Hajiya ta ce, "Rashin kunya zaki yi min kenan Saudatu. Lallai kin isa. To, a kin isa, ba ni kika yi wa ba, ubanki Sulemani mai zaman banza a ɗaki kika yi wa." Anti Saudat da ranta ya gama ɓaci ta miƙe ta saɓa gyalanta ta kalli Hajiya ta ce, "Ba dai ubana ba." Tana faɗin haka ta fice bu kamar za ta tashi sama a ɗakin ta banko musu ƙofa. "Saudatu, ai da kin tsaya kin nuna min ke cikakkiyar mara kunya ce. Kuma zan faɗa wa ubanki idan na koma gida da abin da kika yi min." Hajiya ta faɗi hakan cikin masifa sannan ta kalli Amina ta ce, "Ke kuma Komai nacinki wallahi ba za ki koma gidan Ahmadu ba, kin ji na gaya miki. Anti Sahura ta ce, yi haƙuri Hajjaju. Mu tafi, gaisuwa muka zo ta zama tsiya, aka yi miki rashin kunya. Ai zuwan ba dole ba ne, mu yi wa 'yar addu'a a gida kawai mata wadadar. Kuma dan kin zo ne ma yasa suke hakan, ballanta na ai miki rashin kunya. Ta ja hannun Hajiya ta ce, mu je mu hau keke napep a sauke ki a gida, ni ma in wuce gida. Amina ta bi su da kallo suka fice. Hawaye ta fara yi, ta janyo ledojin da Ahmad ya kawo musu ta fara dubawa. Madara da Milo ne da manyan gwangwani, sai siga da Lipton. Ɗayar ledar kuma lemo ne da ayaba, dangin su fruit. Ta ajiye, ta buɗe ɗayar ledar, magunguna ne, sai kuɗi 2,000 da ya saka a ciki. Murmushi take yi kawai tana hawayen baƙin ciki don ta san an riga an cuce ta daga wankan gida. Ahmad kuwa yana fitowa a mota ya kira Aliyu ya ce, na gama da wuri. Kana ina ne? Zan zo mu je na ga yarinyar. Aliyu ya saki shewa ya ce, to shikenan mutumina, bari in kwatanta maka inda nake. Isowar Ahmad layin Aliyu ya yi daidai da fitowarsa daga gida. Fakin motarsa ya fito, suka sha hannu tare da Aliyu. Cikin fara'a ya ce masa, mutumina, ashe dai za ka zo da gaske. Dama na fito ƙofar gida ne yanzu jira ka. Murmushi kawai Ahmad ya yi ya ce, mu je. Suka ɗan miƙo saman layin. A daidai wani ƙofar gida suka tsaya. Almajiran da ke gefe Aliyu ya kira ya tura su cikin gidan, ya ce su je su ce ana sallama da Khadija. Ba musu almajirin ya shiga cikin gidan, jim kaɗan ya fito ya ce, wai ga ta nan zuwa. Mun gode ko, ya wuce. Bayan minti 5 suna tsaye ta fito sanye da hijabi mai ɗan tsawo. Sallama ta yi musu suka amsa. Aliyu ne ya fara magana da cewa, Hajiya Khadija, barka da dare ko? Murmushi kawai ta yi kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta cikin hijabin. Aliyu ne ya ce, abokina ne ya zo neman yardarki da amincewarki, kuma ya nemi soyayyarki. Idan har kin amince ku fahimci juna ke da shi, sai ya aure ki. Shi ba wasa ya zo yi ba, aurenki yake sanyi idan babu wani da ya riga mu. Duk surutun da yake yi shi dai Ahmad kallonsa kawai yake yi, bai ce komai ba, domin gaskiya tun da Khadija ta fito shi dai bata yi masa ba. Duk da tana da nutsuwa da hankali ko daga yanayin da ya ganta, amma ya san Amina ta daban ce. Shi Aminarsa ita kaɗai ce tauraruwar idanunsa. Aliyu ne ya juyo ya kalli Ahmad don jin haushin shirin da ya yi. Tunda suka zo bai ce komai ba, ya ce, Malam, ka bar ni ina ta surutu. Ni ne zan yi maka zancen ne ko yaya? Ahmad murmushi ya kawai sannan ya ce, ita ma gimbiyar ai bata ce komai ba. Sai a sannan ne Khadija ta ɗago suka haɗa ido, ta ƙara dukar da kanta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ba komai, na gode, ni zan shiga gida. Insha Allahu zan yi shawara da mahaifiyata, zan faɗa muku duk yadda muka yi, in ya so sai ku sake dawowa. Aliyu ya ce, to Malama Khadija, sai da safe kenan ko? Ta shige gida suka juyo suka nufo inda Ahmad ya fakin motarsa. Aliyu ne ya ce, gaskiya Ahmad baka yi ba. Mu je wajen yarinya ka ƙi magana, ka bar ni ina ta magana, kamar wani ni ne na je nema wa kaina. Ya tsina fuska Ahmad ya lokacin da suka zo wajen mota sai ce, kai, gaskiya ni fa Aliyu bata mun ba, amma zan yi tunani, sai da safe kawai. Ahmad ya buɗe motar sa ya tada, bai jira mai Ali zai ce ba, ya ja motar ya bar shi nan tsaye da mamakin Ahmad. Gidan Ahmad ya isa, ko cikin gidan bai shiga ba, ɗakinsa ya buɗe da ke zaure. Ya shiga ya rage kayan jikinsa, ya sa jallabiya, ya koma gefen katifarsa ya zauna, nan ya faɗa duniyar tunani. Shiru Ahmad ya yi, babu abin da idanunsa suke hasko masa sai Amina. Duk ta bi ta lalace, ta koɗe, ta rame, ta yi baƙi saboda wahala. Duk sai ya ji tausayinta ya kama shi matuƙa. Shi ya sa ma ya kasa ko bari su haɗa idanu saboda yana matuƙar tausayinta duk da abin da ‘yan uwanta suka yi masa. A wajen Amina ita ma hakan ce ta kasance, saboda babu wanda take tunani sai Ahmad. Yadda ta ga yayi kyau, yayi ƙiba, shaidar hankalinsa a kwance yake, babu wata damuwa da take tattare da shi. Wata wutar sansa ce ta ƙara ruruwa a zuciyarta, amma ko kallo bata ishe shi ba, ta san tana cikin wahala domin har abada ta san Ahmad ya gama zama da ita kenan. Hawaye ne masu zafi ke bin kumatunta. Duba ta kai inda Ikram ke kwance tana ta bacci, ta taɓa jikinta ta ji babu zazzaɓi, shaidar ta fara jin sauƙi kenan. Gefen gadon ta raɓa ta kwanta ta runguma Ikram a jikinta, sai ta ji kamar Ahmad ta rungume. Jikinta hawaye suka ci gaba da ambaliya a saman kumatunta. Washe gari Ahmad na tashi ya shiga cikin gida, ɗakin Inna ya shiga direct dai nemi gefen gado ya zauna. Inna tana zaune a kan dadduma.
Tana shan kunu da ƙosai suka gaisa. Inna ta ce, "Ahmad, jiya baka shigo ka faɗa min yadda ka je asibiti ka ga jikin takwaratawa ba." Murmushi Ahmad ya ce, "Inna, wallahi na gaji ne, da na dawo ɗaki na shiga na samu na ɗan kwanta, na je asibitin." Ya kwashe duk yadda suka yi ya ba ta labarin da yadda ya tarar da Amina. Ba ƙaramin tausayin su Inna ta ji ba, ta gyara zama ta ce, "Ahmadu, gaskiya mutanen nan sun cutar da Amina, hakika Allah zai saka mata, tunda dai marainiyar Allah ce. Abin da nake so da kai shine ka rinka zuwa kana ganin yadda ‘yar taka take, ko kuwa ka sauke haƙƙinta, saboda akan haka sai Allah ya kama ka. Na yi tunani akan abin da na ce kada ka kuskura ka sake zuwa gidansu, na janye fushina, dama fushi ne yasa na ce haka. Idan ka samu abin da za ka kai musu, ka je ka yi musu kaji, ka yi sallama a ƙofar gidan ta fito ka bata, ba dole sai ka shiga ciki ba kaji Amadu. Amma wasu hukuncin fushi ne kawai yake sa muke zartar da shi, amma da zarar mun huce sai mu tabbatar da cewa ba mu kyauta ba. Sannan idan ka yi wanka kafin ka shiga kasuwa ka biya asibitin ka ga yadda suka kwana kaji, idan suna buƙatar wani abu duk ka yi musu. Tunda yanzu alhamdulillah ka samu kuɗi, to ka kyautata wa ‘yarka kaji, sai Allah ya baka abin da ya fi wanda kake da shi kaji." Sosai kalaman Inna suka sa wa Ahmad mamaki, don bai yi tunanin za ta sauko daga fushin da ta yi cikin sauƙi har haka ba, duk da ya san mahaifiyarsa tana da haƙuri da kawaici. "Shikenan Inna, zan yi duk yadda kika ce, bari in je in yi wanka in tafi." "Allah ya maka albarka Ahmadu." "Amin Inna." Ya fice daga ɗakin. Wajen ƙarfe 10 na safe Amina na zaune rungume da Ikram tana ba ta nono, aka turo ƙofar. Dago kai ta yi ta ga waye, daga mamakinta Ahmad ne ya shigo da sallamarsa, ya sha bulu ɗin shadda ya yi kyau da shi sosai. Kasa amsa sallamar ta yi sai kallonsa da take yi a hankali ya taso duka saitin Ikram da ke shan nono. Ya shafa kanta ya ji ƙaunar ‘yarsa na shiga lungu da saƙo na zuciyarsa. Dago kai yana kallon Amina yadda take rungume da ‘yar, sai ya ga ta yi masa kyau sosai, yadda ta rungume ta ya ba shi sha'awa sosai. Kallon kallo suke yi wa juna shine ya yi saurin kawar da kansa ya ce, "Ya mai jikin?" Da sauƙi kawai ta iya cewa. "Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Wata farar kujera da ke gefe ya gyara ya zauna. Sannan ya ciro wayarsa aljihu ya fara dannawa. Ita ko Amina mamakin Ahmad ne ya kama ta, duk a tunaninta tafiya zai yi kamar jiya, sai ta ga ya zauna yana daddanna waya. Tana gama ba Ikram nono ta miƙa masa ita, ba musu ya karɓe ta, ita kuma ta juya gefe ta zauna. Ahmad kuwa duk tunaninsa za a samu wanda zai zauna da Amina su kwana tare, ta taimaka mata. Sai bata samu hakan ba, amma a haka suke kirarin wai Amina tana da gata. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba, kamin nan nake cewa assalamu alaikum.